Wa al'umma da irin waɗanda suka ba mu gudunmawa da irin waɗanda suka goya mana baya, musamman ma jagororinmu na municipal da dukkanin waɗanda suka ba mu godiya, muna gode musu, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Kuma in Allah ya yarda ina albishir a gare ku, dukkanin wani matashi, insha Allahu rabbi, daga kan karatu, in karatu ka sa a gaba, in bal ka sa a gaba, kai in sana'a ka sa a gaba, insha Allahu ka zo gurina, na zama naka, ka zama nawa, kai nawa ne, ni naka ne. Za mu bi duk hanyar da za mu yi mu ciyar da dukkanin wani ɓangare gaba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Kana tare da Haruna Ɗanlami Sammani, wanda da yau al'umma suka fi sani na da Abba Mai Mai.
Me yake tafe da kai wannan waje a yanzu?
Abin da yake tafe da ni, alhamdulillahi, an yi zaɓe na cikin gida, wato primary election, kuma Allah ya sa mun samu nasara 100%. Wannan shi ne ya zo da ni don in gode wa al'umma da irin waɗanda suka ba mu gudunmawa da irin waɗanda suka goya mana baya, musamman ma jagororinmu na municipal da dukkanin waɗanda suka ba mu godiya, muna gode musu, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, buƙatunsu na alkhairi kuma Allah ya biya musu.
Na'am. Me za ka bayyana wa su al'ummar wannan yanki naka da za su sa rai idan Allah ya tabbatar ma da nasara a shi wannan zaɓe na
Alhamdulillahi, yanzu muna tunkarar zaɓe wanda za a zo a yi shi, kuma mu mun san insha Allahu bisa cancanta da muka yi da kuma goya mana baya da dukkanin wani matashi da ka sani da dattijo a cikin wannan mazaɓa tamu, ya san menene ƙudurinmu, sannan kuma ya san wane irin ambition muke da shi wanda za mu taimaka wa al'umma. Hakan ce ta sa ma aka sanyo mu a gaba domin mu zo mu ci da al'ummar wannan yanki namu gaba gaba ɗaya. Kuma a bisa ƙudurorin da muke yi, mun yi an gani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wurin tallafawa idan an samu rashin ruwa na famfo da wasu abubuwa, za mu mun kakkai ruwa na tankuna, sannan islamiyu mun kakkai musu tabarmi, sannan akwai irin jam jam da muka ringa ba wa ɗalibai waɗanda mu dama son ci gabansu ne a gare abin da muka sanya a gaba. Sannan duk lokacin da ya zamana cewa muka ga yaro ba shi da uniform ko kuma rashin kuɗin makaranta ya dawo da shi gida yana gaban iyayensa, mukan samu bayani. To bayanin in mun same shi, mukan bi matakin da za mu ɗauka mu je mu biya wa yaro isassun kuɗin da zai je ya ci gaba da karatunsa ba tare da an samu wata hayaniya ba.
Wai magana ake na a baya baka da wani muƙami da kake nema, yanzu kuma neman zama kake ka wakilci al'umma. To me za su ga sauyi da in ya zama cewa yanzu ka sun baka dama ka zama wakilinsu za ka yi musu?
To alhamdulillahi, ai dukkanin wanda yake ɗan yin wani abu wanda da damarka kake yi, to ina kuma ga yau an ce ga dama ta samu a hannunka. Idan da kana yin guda ɗaya, idan ka samu dama, insha Allahu ana sa ran za ka yi guda 10. Wannan shi ne burinmu kuma shi ne ƙudurinmu, kuma da yardar Ubangiji, yanda muka taso da halayyarmu da tarbiyya ta iyayenmu, insha Allahu ba za mu kauce hanya ba, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai ɗan rikice-rikice da ake ganin kamar ana ɗan iya samu a wannan yanki naku. Ta yaya kake ganin za ku iya ƙoƙarin magance wannan
To alhamdulillahi, rikici ya riga ya ƙare tunda an riga an yi primary election kuma Allah ya ba mu nasara. Sai dai ɗan hatsaniyar da aka samu, ina mai neman alfarma ga waɗanda abubuwan suka haɗa da su, da Allah su yi haƙuri, duk wannan abun ba komai ba ne, kuma iyayensu ma muna ba su haƙuri kuma muna jajanta musu. Wannan abun tsautsayi ne, kuma dama in dai Allah ya riga ya ƙaddara ma a ƙaddararka wani abu zai same ka, sai ya same ka. To alhamdulillahi, tunda komai ya riga ya wuce, da Allah mu ɗau wannan abun ba komai ba, mu ɗauke shi cewa dama wannan abun zai faru, kuma alhamdulillahi ya faru, yanzu abu ya zama labari. Saboda haka ina ba da haƙuri da Allah dukkanin wanda wani abu ya same shi ko ɓacin rai ko wani abu wanda bai ji daɗi ba, da Allah ina ba shi haƙuri, tunda wannan dai duk gida ne, ba za a ce wani ɓangare ba ko wani ɓangare, mu ba wannan ne a gabanmu ba. Mu dai burinmu a zo a haɗa kai a ci da wannan jam'iyya tamu gaba, sannan al'umma su kurɓi romon dimokuraɗiyya. Wannan shi ne abin da yake da
Matasa, duba da kai ma matashi ne na wannan yanki, da me za ka ƙarfafe su?
Alhamdulillahi, matasa irina.
Kaga ni ban san misali cewa in Allah ya bamu dama mun shiga cikin council, za a samu kansiloli, na san manya, amma ina tunanin ni ne ɗan autan kansiloli a wannan guri. To na san duba da irin yanda al'umma suke kallon mu, sun san mu dama na matasa ne. Domin a jiya ana ta jawo ni za a yi celebration, sama da mutane 1000 sun zo za a yi celebration, kai ƙarshe sai guduwa ne. Saboda in nai zan dakata matasa a zo a yi celebration ɗin nan, sai an yi abin da za a yi farin ciki, za a yi annashuwa. To amma me, akwai lokacin da za mu zo mu yi farin ciki, za mu yi annashuwa, kuma in Allah ya yarda ina albishir a gare ku, dukkanin wani matashi, insha Allahu rabbi, daga kan karatu, in karatu ka sa a gaba, in bal ka sa a gaba, kai in sana'a ka sa a gaba, insha Allahu ka zo gurina, na zama naka, ka zama nawa, kai nawa ne, ni naka ne. Za mu bi duk hanyar da za mu yi mu ciyar da dukkanin wani ɓangare gaba insha Allahu, tunda mu ambition ɗinmu gaba muke kalla ba baya ba. Mu yanzu in mun yi wannan, gaba muke kalla, saboda ai yanzu muka fara. A age ɗinmu irinmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake nema, saboda yanzu age ɗina, in Allah ya yarda, ina mai tabbatar maka akwai lokacin da wannan jam'iyya tamu ta ɓangaren iyayenmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai an samu mutum ɗan shekara 30, ɗan shekara 35, in Allah ya yarda, a wannan jam'iyya tamu ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta Kwankwasiyya, sai an samu ɗan shekara 30 yana gwamna a jihar Kano insha Allahu rabbi. Shugabancin ƙasa kuwa, in Allah ya yarda, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai ka dasa wanda zai yi shugaban ƙasa a wannan Najeriya ɗan shekara 40 a wannan Kwankwasiyya tamu insha Allahu rabbil alamin.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina ƙara godiya ga jagororinmu, musamman Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma wato Comrade Aminu Abdulsalam. Ina ƙara gode musu da manya-manyan kwamishinoni da manya-manyan ma'aikatan gwamnati. Ina ƙara gode musu akan yadda suka jajirce domin ganin cewa wannan jam'iyya ta zauna lafiya, an yi primary election lafiya, ba a samu wata hatsaniya ba, don ganin cewa an yi abu lafiya an gama lafiya, domin me, jam'iyyar mu ta ci gaba da samun daidaito, kar a samu matsala ta kowane fanni. Kuma yanda ya tsaro da wannan abubuwan mun ji daɗi, kuma muna godiya a gare shi. Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara masa sutura, Allah ya ji ƙan mai gidan, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.